Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da irin ci gaban da ake shirin a kawo a ƙungiyar AES, wanda a yanzu haka mai sauraro ka sani a kodayaushe shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a kodayaushe fatansu shine a samu ci gaban da ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta ƙara haɓaka a kodayaushe ta fannin kasuwanci, wanda a yanzu haka ministan kuɗi wato Ali Muhammad Lamine Zeine yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba, haka zalika ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Ba don komai ba illa irin taimakon da yake tsakanin ƙasashen, wato kuma a yanzu haka ƙungiyar AES ita ce ta haɗa wannan zumunci, kuma a yanzu haka kowanne ɗaya daga ciki yana son ci gaban kowace ƙasa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni domin ka saurara ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu masu mahimmanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Dangane da yadda mai sauraro a yanzu haka ka sani dai, mutane da yawa suna ta maganganu dangane da irin alaƙar da take tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda kowa a yanzu haka babban burinsa shine ya ga cewa an samu ci gaba a wannan ƙungiya ta AES. Haka zalika abin da ake mafarki ya faru a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa yana ta faruwa a tsakanin ƙasashen, domin a kodayaushe an bayyana cewa ci gaba zai zo na bazata a waɗannan ƙasashe, ba don komai ba illa alaƙar da take tsakanin waɗannan ƙasashe da kuma ƙungiyar AES ɗin, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ganin cewa wannan ƙungiya ita ce za ta gyara waɗannan ƙasashe, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Babu shakka mai sauraro, idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni za ka ji wasu abubuwa masu muhimmanci da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji yadda suka kasance a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Musamman labarin namu da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda a jiya ne ya dawo daga bulaguran da ya kai shi a ƙasar Senegal, inda ya halarci taron majalisar ministoci na ƙasashen UEMOA, ƙungiya ƙasashen yammacin Afirka masu amfani da sefa. A bikiyar aikin Fatu Bubakar ta takaita mana abin da ake riƙiya na sakamakon wannan taron.
Firaminista, ministan kuɗi da kuma tattalin arzikin ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya kai ziyarar aiki a ƙasar ta Senegal, babban birnin na Dakar, inda ya samu tarbo na musamman da takwaransa Firaminista na ƙasar ta Dakar Usman Sonko.
Bayansa dai waɗannan ministocin sun je inda suka tattauna da sauran ministoci na ƙasashe guda takwas na Afirka masu amfani da kuɗin na sefa a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar nan ta UEMOA. Zaman taron da ya samu halartar ƙasashe kamar Burkina Faso, Benin, Cote d'Ivoire, Guinea-Bissau, Mali, Niger, Senegal da kuma ƙasar ta Togo. Wa'annan dai ministocin sun tattauna akan abin da ya shahi harkokin tafiyar wa'annan ƙasashen da ma ci gaban nasu. Adama Kulbali yana daidai da cikin ministocin. A lokacin da yake jawabin nasa, ya taɓo batun ci gaban harkokin tafiyar wa'annan ƙasashen da ma amfani da suke yi da wa'annan kuɗaɗen na sefa da ma wannan zaman taron da ya haɗa ministoci na ƙasashen na UEMOA masu amfani da kuɗaɗen na sefa. Bayansa dai an gudanar da zaɓe inda minista kuɗi na ƙasar ta Burkina Faso Bubakar shine ya jagoranci zamanto sabon shugaban ƙungiyar na ministocin ƙasashen na UEMOA, ƙasashen da ke amfani da kuɗaɗen na sefa. A lokacin da yake jawabin nasa, ya ƙara da cewa ya kai godiya da dukkan waɗannan mahalarta taron, inda ya ƙara da cewa dai wannan ƙasashen nasu na Afirka ƙasashe ne wanda za su mai da hankali don yin aiki da yin kuma hulɗa kyakkyawa tsakanin su. Inda ya ƙara da ce wannan abun murna ne da ƙasashen nan na AES don da dama ce suka samu wanda suka ɗauki ragamar tafiyar wannan ƙungiyar. Daga bisani dai waɗannan ministocin sun ƙara da gaisawa da shugaban ƙasar na Senegal, inda suka kai masa jawabin tattauna da suka gudanar da shi. Prime Minister, ministan kuɗi da tattalin arzikin ƙasar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine, wannan ziyarar ta awa 48 wanda ya kai a ƙasar ta Senegal ba nan ɗaya ba ya tsaya. Ministan na kuɗi Ali Muhammad Lamine Zeine ya ƙara da leƙawa a makwantai na ɓangaren jami'an tsaron ƙasar Senegal waɗanda suka rasa rayuwarsu a musanyen huta tsakaninsu da jami'an tsaron ƙasar ta Faransa, inda suka yi musu addu'o'i. Bayansa dai Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya rubuta doguwar wasiƙa da nuna rashin jin daɗinsa, inda kuma ya kai ta'aziyarsa da wa'annan. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine dai ya ƙara da ganawa da 'yan ƙasar Nijar waɗanda suke da zama a ƙasar ta Senegal, musamman ma babban birnin na Dakar, inda dai suka fayyace ma Firaminista matsalolin da suke fuskanta. Sun taɓo batun abin da ya shahi yin takardun aihuwa, abin da ya shahi harkokin ilimi da ma abin da ya shahi harkokin barace-barace. Inda dai Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya ji wannan koken nasu, inda kuma ya nuna cewa za a yi ƙoƙarin share musu hawayensu. Ya ƙara da cewa dai ziyarar da shugaban ƙasar Nijar General Darmi Abdurrahman Tchiani ya kai a jihar ta Tilaberi yana da muhimmanci, inda ya taɓo abubuwa masu muhimmanci wanda shugaban ƙasar ya tattauna a ɓangaren jihar ta Tilaberi. Wannan dai ziyarar aiki ta awa 48 wanda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi a ƙasar ta Senegal, musamman ma babban birnin Nada. Kai a jihar ta Tilaberi yana da muhimmanci, inda ya taɓo abubuwa masu muhimmanci wanda shugaban ƙasar ya tattauna a ɓangaren jihar ta Tilaberi. Wannan dai ziyarar aiki ta awa 48 wanda Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi a ƙasar ta Senegal, musamman ma babban birnin na Dakar, ziyarar aiki ce wadda take da muhimmanci akan ci gaban harkokin tafiyar ƙasashen AES, musamman ma ƙasar ta Nijar da ma fito ta a cikin wani hali.
Gidauniyar ceton ƙasa daga nasu waje FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa waɗanda suka amince ma kiran magabatan ƙasar nan, wanda ko a jiya ma wasu 'yan ƙasa sun miƙa tasu gudunmuwa a hannun Madam Bararraki Jarmakwai. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Yau mun zo Fonds de Solidarité, kuma na zo da iyalina. Na zo don mu amsa kiran da shugaban kasanmu ya yi kwanakin can na baya da ya can Tilaberi. Wata Oktoba, kwanan shi na huɗu da ya ta Tilaberi, ya yi kira da duka 'yan ƙasa. Ya ce muna a zo a kama, kowa ya zo ya kama a gina ƙasa.
Kuma ya ce muna ai in mun yi lissahi, ko da kowane ɗan ƙasa ko ina yake dala 20 yake ba da cikin wata, ba cikin sati ba ce, ba cikin kwana 2 ba, cikin wata. In dai kowa yana iya ba da dala 20, an tara kuɗi da dama. Mu fara da 20 nan ma da aka ce mana. Bayan 20 nan, wanda yake iya ba da abin da ya haka nan dan zancen ƙasa shi ne ya kamata shi ma ya kawo. Ni dai na ɗauki alkawali da duk abin da ya shahi ƙasa da ina iya kawo gudunmuwata, in Allah yarda na yi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka alfahari da irin gudunmawar da ake kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin masu ci gaban ƙasar, domin a yanzu haka duk wanda ba shi da burin ci gaban ƙasar to ba zai kawo ci gaba ba, haka zalika ba zai kawo gudunmawa ba a koda yaushe. Hakan ne yasa mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka suke yabawa waɗanda suke son ci gaban ƙasar Nijar ɗin, ba don komai ba illa ganin yadda ƙasar za ta ci gaba a 'yan kwanakin nan sakamakon irin abubuwan da ake kawowa a yanzu haka. Mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Domin kuwa na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labaran sun kasance a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.